Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakin Ganga, wallafar Asminat Ziyan. A gefen Zina kuwa, runguma take da Arman, tana shafa masa baby oil. Bayan nan ta buɗe ledar da Dr. Mansur ya kawo mata jiya. Kayan baby ne a ciki, ta ɗauko diaper ta sanya masa. Sannan ta samu sauƙaƙan kaya farare ta sanya masa, ya yi kyau sosai, sai ta ji tausayinsa ya kama ta. Shi kenan Arman zai ji tsanarta bayan ba ta da laifi, amma shi ba zai taɓa ganewa ba. Yayin da ya buɗe ido a matsayinsa na mai rashin ado a duniya, ƙwallarta ta mayar tare da tunanin fara ɗaukar fansa. Sannan ta jingina bayanta a jikin bango, Arman na hannunta, sai kuma can ta kwanta akan katifa, amma bata ajiye shi ba, akan cikinta ta rungume shi. Ita ko Umaima, gashi kwanaki 2 sun cika amma babu abin da ya samu Zina. Shin me mai yankan wuka yake nufi? Ta ayyana a ranta, can kuma ta fito. Doctor na kan system yana research, ta zo dab da shi ta zauna, ta yi kyau sosai. Ta ce, "Morning." Ya ce, "Lafiya, ina my blood?" Ya tsina fuska ta yi, ta ce zazzaɓi ne ke damunta amma ta samu bacci. Shafa kansa yayi ya ce, "Bar na ganta." Ya shiga ɗakin, tana kwance. Ya taba jikinta ya ji akwai ɗan zafi amma dai ba sosai ba. Da ya ga ta samu bacci ne ya fito. Faɗa ya rufe Umaima da shi akan saboda me bata sanar masa ba. Shiru ta yi, can kuma sai ta ce, "Da safen nan ne a yi." Dawa ya kan aikinsa ya ci gaba, ita kuwa Zina bacci take ji, amma tsigar jikinta kawai take ji tana tashi. Da ta ji abin ya yi yawa sai kawai ta ajiye Arman a gefe. A hankali a hankali sai ta ji kamar motsin tafiya, ta miƙe tsaye amma bata ga komai ba. Haka ta dinga kaiwa tana kawowa amma bata samu nutsuwa ba. Dr. Mansur ne ya shigo ya ce mata zai fita. Ya lura da canjawarta amma bai kawo komai ba, saboda mai rai ajizi ne. Ya ɗauki Arman kamar kullum, sannan ya ce, "Wow, yaro na yayi kyau." Ya ajiye shi tare da fita. Ita kuwa Umaima har Allah Allah take yi ta bi sawunsa domin dai komai bai tafi daidai ba. Ai kuwa yana fita ta shirya Yusra, ta je ta a makaranta, ta yi gurin mai yankan wuƙa. Ihu ya kurma tare da cewa, "Kin cika sauri, ko da yake baki da damuwa, kuma kin zo a sa'a, domin ko baki zo ba za mu sa a ɗauko ki. Ina so na yi amfani da ke domin buƙatar ba za ta yi ba sai na kasance da ke." Kallonsa ta yi ta gan shi wani ƙazami da shi, ta ce, "Ban gane ba." Dariya yayi ya ce, "Abin da kika ji na faɗa shi nake nufi. Don haka gara ki shirya idan kina son aikin ki ya tafi." Buɗar bakinta ke da wuya sai cewa ta yi, "Na shirya, mai yankan wuƙa." Sai da ya cimma burinsa a kanta, sannan ta ce ta tashi ta tafi. Komai sai yadda ta so haka za a yi, haka kuwa aka yi, ta juya zuwa gida. Bayan ta shigo gida ta yi sa'a kuwa doctor bai dawo ba, ta shiga ɗakinta ta rage kayan jikinta, sannan kai tsaye ta faɗa ban ɗaki don tsaftace kanta. Bayan ta kammala ne ta fito falo ta kunna TV, tana kallo tana taunar cingam. Doctor ya yi sallama, amma ko a jikinta, domin boka ya haramta mata amsawa. Cikin tsawa ya ce, "Wai ke wace irin daƙiƙiya ce, kina musulma ana miki sallama amma ko a jikinki?" Ta ce, "Oh sorry, ashe ka shigo." Ya ce, "Ban shigo ba, ki sani dai duniya ba gurin zama ba ne." Ta ce, "Ka ga malam, dakata, idan wa'azi za ka yi ka je ka samu mumbari ka aza, akwai lalatattu da dama, watakila ka dace. Amma ina zaune ƙalau, kullum tattalin samun ciwo kake yi. Amma ba laifinka ba ne, laifina ne da ka ga na sanya muku ido da kai da karuwar taka ko? Gudun ruwanku kawai nake jira na gani, shin suna za ka yi waɗanda ba ado ko kuwa yaya?" Ido kawai ya bi ta da su ya yi gaba, kai tsaye ɗakin Zina ya wuce, a kwance take, amma da ganin idonta ka san babu lafiya. Shi kansa sai da gabansa ya faɗi, da ƙyar ya iya cewa, "Zina, ya kuke ke da Arman?" Shiru ta yi bata ce komai ba, da sauri ta miƙe tsaye tana neman wani abu, tana neman cire rigarta amma bata cire ba. Ƙarfin hali yayi ce, "Ke me kike nema ne?" Kwanciyar ta yi bata ce masa komai ba. Abu ne ta dinga yi kamar wata mahaukaciya, matsowa ya dinga yi ya ɗauki Arman amma bata hana shi ba, kuma bata yi magana ba. A ransa ya ce, ko dai kaɗaici da damuwa ne ke son yi wa baiwar Allah nan illa. Can kuma ya fita jiki babu ƙwari ya yi ɓangarensa, amma da ƙyar ya kammala wankan hankalinsa bai kwanta da yanayinta ba. Ita kuwa Zina za ta sauko kenan ta ga wasu manya-manyan tsaka suna faɗowa ta ko'ina. Tana ta ja da baya-baya suna binta, ta doka da zummar kashewa kawai sai suka yi cikin hancinta. Wata ƙara ta doka mai rikitar da jiki da kunnen da ya ji ta. Ba Mansur ba, hatta Umaima da gudu ta bar falon don ta zata lokacin yayi, shi kuma ko da ya kawo Umaima na ƙoƙarin fita babu shiri. Cafko ta yayi saboda firgici. Fitsari ta saki don a zatanta Zina ce, jikinta sai kyarma yake yi. Ba su yawo ne ba ta kuma kurma uban ihu. Sannan suka ji faduwar wani abu. Cikin hanzari Umaima ta bar falon, shi kuwa ya cikin ɗakin Zina duk ta yaga kayan jikinta.
Gashi sai birgima take yi, wasu zafafan hawaye ne suka duro a fatar fuskarsa, ya juya ya bata baya, ba zai iya kallon ta ba, kawai sai ya ji ta banko shi za ta fita. Cikin zafin nama ya tare ta tare da riƙe ta kamkam, ai kuwa duka ta yaga kayan jikinsa. Haka suka yi ta kici-kici, yana ja tana ja har tsawon lokaci. Har magariba ta yi ba shi da labari. Umaima ce ta dawo don ta nutsi yanzu, domin ta gane aikinta ne, sai kwasar shoki take yi a ɗakinta tana dariya. Haka har isha ta yi, shi kansa Mansur ya gaji kamar ya yi ta ihu, amma ya ɗauki alwashin ko za ta kashe shi ba zai bari ta fita haka ba. Haka ya sa ƙarfinsa ya danne ta, shi kansa ya rasa me zai mata. Yanzu ne kuma kunnuwansa ke bari yana jin kukan Arman. A duniya ya rasa inda zai sa kansa, ji yake yi kamar ya mutu saboda ɓacin rai. Gashi jikinsa sai jini ne ke fita saboda duka ta yaga masa jiki, zafi kawai yake ji. Mansur ɗin shi ma kuka mai tsima rai ya saka ko zai ji sanyi a cikin zuciyarsa. Can Umaima ta leƙo, amma ya kare, babu yadda za a yi ta ga tsiraicin Zina. Har za ta shigo ya tsaye da ita ya ce, "Me za ki yi a nan?" Ta ce, "Zan ɗaukar mata yaro ne, ina ga aljanu ne suka kama ta, sun zo yi mata murna, ka san yawancin mata haka suke." A yatsune ya ce, "Haka ne, amma an gode, ki bar shi kawai." Baki ta buɗe ta ce, "Saboda me?" Cikin tsawa ya ce, "Ke wallahi zan saba miki idan baki fita ba." Shi ko dan kar ta ga Zina babu kaya ne yasa yayi hakan. Haka ta juya ta fita. Kamar an ce ta juya, Zina ta kuma miƙewa, shi ma dai cikin hanzari ya kullo ƙofar ganin za ta fi ƙarfinsa. Ya buga kanta da bango, jini sai fita yake yi, amma ko a jikinta. Hankalinta ya kasa nutsuwa wai sai ta fita. Cikin tsawa ta ce, "Ka bar ni na tafi na ce maka." Shi ma cikin kakkausar murya ya ce, "Ba zan bari ba. Idan kin fita ina za ki je?" San ba muryar ta bace ta ce, "Babu ruwanka da inda zan je." Can ta galla masa cizo har sai da ya ƙwalla ƙara. Dukkaninsu su ukun kuka suke yi, ga yunwa ga kuma kuka, Arman abin tausayi. Mansur idansa har sun kumbura. Balantana uwar aiki Zina. Can wuraren asuba sannan ta yi sanyi, bacci ya kwashe ta. Mansur cikin ɗarɗar ya sake ta ya ɗauko bebi, amma zuciyarsa ta girgiza ganin yadda jaririn ya jigata, wani tashin hankalin na dar masa a lokaci guda. Nan take ya koma jin wasu zafafan hawaye, ya tallafo shi tare da cire masa kaya, amma yana nan a langwaɓe. Shi da yake dokto ne ya gane yana cikin wani yanayi saboda tsabar kukan da ya yi. Wayarsa ya laluba amma bai ganta ba, ko da ya kai kallonsa kuma ya ga komai daban-daban sai ya rasa yadda zai yi. Zumbur ya miƙe ya sanya wa ƙofar ki, sannan ya yi wa Arman wanka ya shirya shi. Zuciyarsa sai bugawa take yi, haka ya fito kamar ɓarawo. Arman na kafaɗarsa, cikin zafin nama yake tafiya har ya kawo wajen gida. Almi mai gadi ya kira ya ce siyo masa madarar yara. Da sauri ya kuma juyowa ya dawo, har ya zauna ya tuna fa salloli ko guda ɗaya bai yi ba. Haka ya ajiye Arman da ke kuka kaɗan-kaɗan a gefensa ya fara sallah. Bayan ya idar da ya ɗauko yaron yana jijjigawa, sai ga Almu ya kawo masa, ya dama ya fara bashi sai da ya tabbatar ya ƙoshi sannan ya ajiye shi. Daga kwancen da Zina take ya ga tana fitsari kuma bata farka ba, haka ya miƙe ya fara mofin kai tsaye, sannan ya sa turare. Daga bisani ya ɗauko wani lallausan zani ya yafa mata a jikinta. Wasu saƙonni ne 'yan hanjin cikinsa suke aiko masa akan ya ci abinci, amma yana tsoron ya fita ta farka, dole haka ya haƙura. Ba a fi minti 3 ba kuwa zumbur ta miƙe tana waige-waige, kawai sai ta kalli Mansur ta fashe da dariya har tana tafa hannu kamar an mata bishara da aljanna, can kuma sai ta fashe da kuka kamar wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Duk wahalar da ta yi jiya, idanuwanta tsaye suke. Cikin kuka ya ce, "Zina, ki ɗaura zanin a jikinki mana." Maimakon ta ɗaura sai ma jefar da shi ta yi tana kuka da dariya a lokaci guda. Sun koyar da kansa ƙasa ya yi, babu shiri wasu hawaye masu ɗumi suka dinga ɗiga daga fuskarsa. Haka yinin ranar ya kasance. Kiɗa ne ya addabi kunnuwansa da Umaima ta sanya a falo. Ya fito, Arman na kan hannayensa ya jawo ƙofar ya saka ki. Kashewa ya ce, "Ashe ƙarya mata ke yi da suke cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Umaima, kina ganin kin min adalci kuwa? Dan Allah yaya zaki ji idan yar cikin ki ce a cikin wannan halin? Kar ki manta ke ma fa uwa ce, kin san zafin haihuwa. Idan ba za ki jajanta ba ai sai ki shiru, domin ba a yi wa lamarin Ubangiji haka. Ke ma baki wuce Allah ya juya wannan al'amarin zuwa kanki ba." Ta ce, "Au, dakata Mansur, kar ka yi min fatan sharri mana. Ko ita abin da ta shuka ne ai take girba." Ya ce, "Idan haka ne tunaninki to gaskiya kin yi kuskure. Domin ciwo bawa ne na Allah, saƙo ne yake isarwa, don haka ki ji tsoron Allah saboda duniya ka cokan labari ce, ba za ka taɓa ganewa ba sai an jarabce ka." Dariya ta yi ta ce, "To kai yanzu ka gane kenan." Bai jira ta ba ya koma ciki.
Domin ya ji dariyar Zina, hakan ne ya tabbatar masa da cewa ta farka. Bai shiga ba, ti ya haɗa mata sannan ya shiga. Arman ya sama wa masauki sannan ya miƙa mata. Sai ta kai bakinta ta kurɓa sannan ta zubar tana dariya. Shi ko sai faman magiya yake mata ta daina zubarwa, amma haka ta zubar da shi gaba ɗayansa. Na ƙasan da ta zubar shi ta duka tana shanyewa. Kai, rayuwa fa ba a bakin komai take ba. Haka dai Zina ta ci gaba, kullum ƙara tsukewa take yi. Mansur shi kansa idan ka zo sai ka jajanta masa, domin shi kaɗai zai zauna yana ta surutu, ga raino, ga kula da mara lafiya, ga kuma rashin rutsuwa ta ko'ina. A gefen Khalil kuwa zuwa wannan lokacin ya haɗu da Anwar. Ai kuwa babu shiri ya cafko shi ya haɗa shi da bango, ya fara kai masa naushi, sannan ya ce, "Ina ka kai min ƙanwata?" Cikin wata murya mai rauni da rikicewa ya ce, "Bana ko haufi, Tahir ne ya turo ka, amma ka kashe ni zai fiye min sauƙi da zama cikin duniyar nan, domin babu komai cikinta sai kunci da tashin hankali." Khalil ya ce, "Ko baka ce ba zan kashe ka, amma ka sanar min ina ƙanwata, domin rayuwarka barazana ce ga duk wadda ta yarda cewa ita mace ce. Sai dai kuma zan maka albishir, ba zan taɓa baka mutuwa mai sauƙi ba." Idansa ya ɗago ya ce, "Ku ne rayuwarku take a barazana ga sauran mata, ku da kuke musu muguwar illa. Daga ƙarshe ku laƙabawa wanda bai ji ba bai gani ba. Ku ƙulla masa sharri ta yadda iyayensu ba za su iya sauraron su ba. Amma kafin ka kashe ni, ka yi min alfarma ɗaya don Allah, ka isar da saƙo na ka Tahir, ka ce burinsa na duniya ya cika, amma kuma ya jira sakayya ta mutane da dama. Kuma ko ba daɗe ko ba jima Allah zai kawo Zina ta tona asirinsa idan duniya kafin Allah ya yi nasa ikon a kansa. Kuma kai kanka ka jira naka sakamakon, don Tahir ba zai saka ka aikin banza ba, domin ya ƙware gurin iya yaudara da kalamai masu zaƙi wanda idan ya buga su danne bakin ganga suke yi." Jikin Khalil ne ya yi sanyi. Allah shi kaɗai ne ya san sirrinsa, amma ya ce Tahir ba zai taɓa aikata haka ba. A jigaci Anwar ya ce, "Sanin zuciyar mutum sai Allah, kuma gane Tahir mugu ne sai alaƙa ta haɗa ku ya cuce ka. Ta yaya za a yi ne da kai bayan duniya ta shaida kai ne mai cikin tare da sacewa?" Ya ce, "Ba na so ka yarda da ni domin na san Allah yana tare da ni. Duk kuncin da nake ciki ban kai Zina ba, amma uwar da ta kawo ta duniya ta kasa fahimtar ta, ni ne kaɗai na fahimce ta. Kaga duk duniya idan ta taru ta ce ni ne ba zan damu ba, saboda idan Zina za ta yi magana sau dubu za ta ce Tahir ne. Kaga kenan hujjarta ta fi ta sauran mutane amfani." Gaban Khalil ne ya faɗi ya ce, "Anwar, Zina ƙanwata ce, gaya min gaskiyar al'amarin nan don Allah, kar ka sa ruɗu da tashin hankali a cikin zuciyata. Ka jefa gaba da tsanar Tahir bayan ba shi da laifi, ka faɗa min gaskiya a matsayinka na yaya idan wannan masifar ta dirarwa ƙanwarka." Riƙo hannun Khalil ya ce, "Na rantse da girman Allah ba ni ba ne, kuma ba na tunanin dan zaka kashe ni zan gaya maka ƙarya. Idan ka dubi hukuncin da aka yanke min, ni matacce ne, ba na tsoron mutuwa, domin na tabbatar da harshe na akan gaskiya, amma Tahir shine yake ta haddin Zina." Matsanancin kuka ne ya ƙwace wa Khalil, yana tambayar kansa yaushe duniya ta lalace haka, wanda ka bawa amana shi ke zaluntar ka. Menene dalilin Tahir na cin amanar ahalinsa da har zai aikata wa kanwarsa wannan mugun aikin da ko kare ba zai shinshina ba? Arnan dama kyamatarsa suke yi, to menene amfanin ɗaukar fansa ga Tahir duba da kansa ya cuta? Anwar ne ya ce, "Ka daina kuka, ka fara tunanin ɗaukar fansa domin ya zama izina ga mutanen duniya." Cikin muryar kuka ya ce, "A'a Anwar, ka gafarce ni don Allah bisa kuskuren da na yi na zargin ka. Kaina ba zai iya ɗauka ba idan kunnuwana sun yi jurar ji, ba na son haɗuwa da Tahir. Domin na tabbatar za mu bar abin kunya ne ga danginmu, gaba da tashin hankali su sami gindin zama ga waɗanda suka rayu a cikinta. Babana da babansa sun kasance ɗa da uwa. Labarin idan ya ziyarce su ba na haufi numfashinsu ɗaukewa zai yi." Khalil, hakan yana nufin Tahir ya ci bilis kenan? Ya ce, "Anwar kenan. Allah ba zai ƙyale shi ba, kuma yana raye Allah zai masa sakayya." Ya ci gaba da kukansa, haka rayuwa ta ci gaba. Bayan wata ɗaya Tahir ne zaune a gaban Abba. Bayan sun gaisa ya ce, "Abba, dama baban Maryam ne ya ce ya tashi aurar da ‘yarsa. Ni kuma na ce hankalina ba a kwance yake ba, don haka kawai ya yi mata miji. Domin dai yanzu ko abinci da ƙyar nake samu ga sauyin rayuwa, kawai ya yi haƙuri. Amma ya ce wai duk ya san da komai kuma shi ne zai yi komai, saboda rayuwar ‘yarsa na cikin garari. Shiru Abba ya yi, sannan ya ji wasu hawaye suna zubo masa. Ga auren Tahir ya zo amma ba shi da dama ko ikon da ya wuce rai. Tahir ne ya kai hannu ya share ƙwallon ya ce, "Abba, ka yi shiru kaji." Ɗagowa ya ce, "Tahir, kai ma kukan kake yi ne?"
Ya ce, "Abba, hawaye na ba sa jinkiri a duk lokacin da naka suke barazanar saukowa, domin na san babu alkhairi." Shafewa yayi ya ce, "Ina kuka ne akan za ka yi aure cikin rashin kwanciyar hankali. Allah ya yi albarka, amma tunda ita ke son ka, me zai hana ku dawo nan saboda gudun matsala? Duk da na san ba gidana ba ne, amma ya fi ta ga cewa gidan mahaifinta ne. Hakan ƙalubale ne mai girma a lokacin da zaƙin amarci ya juya akala." Abba ya ce, "To shikenan, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kwanci tashi asarar mai rayuwa, gobe ne auren Tahir da Maminat bayan sallar Juma'a." Washe gari aka fara biki a gidan su Maminat, duk wata tantiriya tana gidansu domin bikin nasu ne. Kyaututtuka na musamman Maminat ta samu daga abokanan harkar ta maza. Tahir ya saka kuɗi sosai saboda bai san darajarsu ba. Misalin ƙarfe 3 na rana ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren. A gefen gidan su ango kuwa ba za ka ma ce ana biki ba, an dai ɗaura aure ne sun dawo gida. Domin idan kaga ana biki ana bidiri, to da masu da shi ne, talaka an mai da shi gefe. Haka har magariba ta doso, ango sai murna yake yi, idan ya shiga gida kuma kamar baya son auren, haka har lokaci yayi. Tsala-tsalan motoci ne suka ɗauko amarya aka kawo ta gidan Abba. Faɗa ya yi mata sosai tare da nuna mata aure bautar Ubangiji ne, ta yi iya ƙoƙarinta don ganin ta samu aljannarta. Sannan daga bisani ya yi wa Tahir faɗa akan ya yi taka tsamtsam domin mace shu'uma ce, duk iliminta da wayewarta wata rana sai ta burkice maka. Ka zama mai haƙuri da ɓoye sirrin juna, nan da kwanaki za ka kasance jigo domin yara sun hau kanku, kai ne alƙali a cikin gidanka. Allah ya yi muku albarka ya ba ku zuri'a ɗayi ba. Baba Ibrahim bai ce komai ba face Allah ya sanya alkhairi. Amarya ta kasance daga ita sai angonta Tahir, rawar kai gurin Tahir ba magana. Haka ya je ya yi wanka ya fito, tana kwance ta sa riga shara-shara. Kana iya hango komai da ke jikinta. Kallonta yayi ya ce, "Mai, yau ke tawa ce." Limshe idonta ta yi tare da juyowa cikin wani salo ta yi masa murmushi. Cikin muryar kuka ta ce, "Tahir." Yatsansa ya saka a leɓenta ya ce, "Kar ki manta daren da muke jira ne ya zo." Sai kawai ta ce masa to, musamman da ta tuna cewar Tahir raƙumi ne sai yadda ta yi domin akala na hannunta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.